أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga Malam Kabiru Haruna Gombe, sakatare na Izala reshen Kaduna, wadda ya fito ya yi wasu maganganu a kan 'yan Shi'a, kuma maganganun ya shafi As-Sayyida Fatimatu Zahra alaihassalam, kamar yadda za mu ji.
Duk rigima da ake kan wa ake yi? To ita ma ba ta cikin Ahlul Baiti, mun yadda. An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Dan Shi'a ya ce a'a, ba haka ba ne, ita tana cikin Ahlul Baiti. Muka ce tana cikin Ahlul Baiti, to ai an kumun rijisa aka ce. Sai ya ce eh, ai mutane ba su gane ba ne, ita Fadima kamar namiji ce dan ba ta haila, to da ba ta haila kaga ta zama kamar namiji, shi yasa ita tana cikin an kumun rijisa ɗin nan, wannan kum ɗin tana ciki. Muka ce ba matsala, Fadima namiji ce, mun amince. Kuma ta ɗaura aure da Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya auri namiji, namiji ya auri namiji. Kai ai shi ayya ba da ba ne ku.
To amsar da za mu ba da Kabiru Haruna Gombe a nan shine irin amsar da suka ba da lokacin da suka yi haɗin kai suka kai ƙara na Dr. Abdul Jabbar Nasiru Kabara, suka ce ya zagi Annabi ya ci mutuncinsa. Dalilinsu na cewa ya zagi Annabi ya ci mutuncinsa shine sun ce ya yi amfani da kalmar taure ko bunsuru, kuma alhali a cikin littafin babu wannan kalma. Shi yasa mu ma muke so mu yi amfani da wannan dama mu ce shi Malam Kabiru Haruna Gombe ya zagi As-Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam domin ya faɗi abin da babu a cikin littattafan Shi'a, babu malamin da ya taɓa rubutawa, babu malamin da ya taɓa faɗa. To tunda babu, wa kenan ya ƙirƙiro wannan magana? Kabiru Haruna Gombe. Me yasa ya ƙirƙiro? Don ya ci mutuncin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Ba mu yi mamaki ba, domin kun sha cin mutuncin mahaifinta, kuna ce iyayensa na wuta, kuna ce yana fitsari a tsaye. Don yanzu ka ga daman cin mutuncin 'yarsa ba mamaki. Amma ina tabbatar maka da cewa wannan abu da kake yi ya yi kusa ya zo ƙarshe, domin kuwa alhamdulillah mutane suna gano ku ɓatattu ne, halakakku ne, masu kira zuwa ga ɓata da halaka. Wannan ba ina nufin wai ɓangaren Shi'a ko ɗariƙa suka gane haka ba, hatta a masu da'awan bin ahli sunna da dama sun gane haka. Don haka muna ma albishir da cewa tun da ka ci mutuncin Sayyida Fatima ka zage ta, to ka tsaya ka ga yadda za ku yi da ita ranar kiyama, matuƙar baka tuba ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.